Ko me yasa suke abin da zai baka mamaki, sai ga mutum barawo ne, kowa san barawo ne, amma sai ga matasan mu sun je suna zuga shi. Kaga wannan kuna bashi green light na cewa ci gaba da zaluntar al'umma. Tsakani da Allah, matashi mai wanka dage da neman ilimin addini da ilimin zamani, ka buge da bangar siyasa. Kuma inda bangar siyasa gaskiya ne, kowa ya kawo ɗansa mana, kowa ya je kawo ɗansa. Duk manyan siyasa nan na Kano, sai a ga 'ya'yansu ne a gaba wajen banga, a ga addarsu ta fi ta kowa, barandamin su ya fi na kowa, ko kararsu ta fi ta kowa. A'a, ku sai su sako kan titi, sai su sace dukiyar, sai su je su gina rayuwar 'ya'yansu da shi. Sun lalata makarantunmu saboda za su kai 'ya'yansu waje. Sun lalata asibitocinmu saboda in suna da matsala su da iyalansu za su je waje. Sun lalata titunanmu saboda a jirgi suke yawo, 'ya'yansu ba sa rayuwa a nan. Amma mu muke zuwa muke hailing su, mu muke zuwa muke ziga su, muna ba su green light zai su ci gaba da abin da suke. Wannan wace irin al'umma ce? Bayan Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To wannan shine ya ba da dama. Dan Allah, kalli yankin mu na arewa yanzu, ka kalli yankin mu na arewa. Kullum idan muka taso, abin da muke cewa shugaban kasa shine makiyin mu. Eh, mun yadda makiyin mu ne, amma baka lissafa gwamnonin mu a cikin makiyan mu, baka lissafa senate mu a cikin makiyan mu, baka lissafa reps mu a cikin makiyan mu. Wallahi yau gwamnonin arewa da za su haɗa kai gaba ɗaya su ce ba su yarda da abubuwa da yawa da ake yi ba, wallahi da sai an daina. Kuma kuɗin da suke samu ba na wasa ba ne. Shekaran jiya jiya na kai wata daughter ta makaranta, sai na dawo, sai muka mu da wani sakatare na local government, na wata local government a cikin Kano. Muna hira irin satar da ake a gwamnatoci. Shi ya gama tun a baya. Ya ce da a baya kafin 2023, abinda local government ɗinsu take samu shine miliyan 250 duk wata. Amma saboda matsala ta joint account, shi ba joint account nan ba ta aka yi gwamnoni su kashe wa local government ba, a'a, su kula wajen inda local government za ta kashe kuɗin, amma sai su tattare su mai da shi nasu. Ya ce ba abin da ake ba su daga allowance, daga albashi sai allowances. Ba san sauran kuɗin ya ake da su ba, miliyan 250 ba. Ya ce to daga kuma lokacin da aka cire subsidy zuwa yau, a local government ɗinsu ana samun miliyan 900, wataran da 50, wataran ya kai biliyan, wataran ya dawo ƙasa, ya dawo kamar 850 haka. Still dai ba abin da ake ba su daga albashi sai allowances, sauran kuɗin suna ina, waye sani? To saboda wannan kuɗin da ake ba su gwamnoni, kamar yadda wannan ya ban labari, yasa duk abin da za a yi wa yankin su ba su damu ba. An kasa maganin security, an cire subsidy har yanzu. Wato Sarki Sunusi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce an cire subsidy, ya aka yi ta ana taranto kuɗi kusan duk wata 2, wata 3 sai a ranto kuɗi. Wancan watan ma ina jin a ranto, wannan ma yanzu ana so a ranto dala miliyan 516. Tsakani da Allah, to subsidy da aka cire ko me na nemo bashi? Gwamnonin nan fa suna kallo ake wannan, saboda in an ciyo bashin ko an samu kuɗin su za a ba. To me yasa gwamnonin mu ba sa wakiltan mu? Ai su yan arewa ne, sun san matsalar arewa, sun san ba aikin yi, ba wuta, ba ruwa, ba ilimi, ba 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 da yawa. Me yasa gwamnonin mu su haɗa kai sun je sun nemo na hakkin mu a gurin shugaban ƙasa? Ina senate ɗin mu? Me suke yi? Sai yan kaɗan daga cikin su. Senate har damar fa impeachment suna da shi in abin ya citira, amma duk abin da za a zo da shi yanzu sai ya wuce. Saboda me? Balle reps ɗin mu. To duk waɗannan ba su da laifi? In waɗannan ba su yadda ba, shugaban ƙasa zai mana abin da zai mana? Abin su ne farkon makiyan mu, kuma su ya kamata fara ɗaukan mataki a kansu. Kuma in za mu ɗau mataki a kansu, kar mu ɗauki mataki na rigima, a'a.
Muna gane? A'a, mai amfani da mai da ƙuri'a. Suka ce wai dama wai the ballot is better than the bullet. Wai wannan ƙuri'ar, wannan takardar da zaka zo ka zaɓi wani, to ta fi zafi sama da bullet. Ba za ka ba rigima zami ba, zuwa zami mai ƙuri'a mu zo mu nemo kanmu yanci. Amma in ba haka ba, in dai waɗannan 'yan siyasa ne, wallahi na ko ina ina gaya ma, in dai waɗannan 'yan siyasa ne suna samun dama, mu ne makiyansu, mu za su jefa a bala'i, mu za su jefa a cikin musiba. Amma yau a ce wani ɗan majalisa zai ba daidai ba, ku dawo da shi. In wani ya je, dole abin da kuke so shi zai yi, dan yana tunanin cewa za ku dawo da shi. Yanzu ma abin da yasa ba sa muku, sun san in sun kawo taliya, in sun kawo magi, in sun kawo ashana, in sun kawo atamfa, in sun kawo kuɗi, duk abin da aka muku a baya za ku ce ba komai ba ne. Yanzu yadda matar da ta kawo ziyara garin nan jiya ta jefa mutane a cikin bala'i, take tafiya America ta faɗi maganganu, take goyon bayan Kiristoci, inda 'yan Kano suna da tunani, 'yan Kano suna tunani, har za ta zo gari waɗansu zai su tare ta. Wannan rashin zuciya ne, rashin sanin 'yancin kai. A cutar da kai kuma ka je kana murna da mutum saboda rashin hankali. Rashin hankali ne wannan. To da haka lalle mu ɗauki matakin da shi ne ya kamata. Har rigima ba tashi hankali, da ƙuri'a suka hau, mu sauke su da ƙuri'a. Duk wanda bai mana, mu sauke shi. Shi yasa wannan zaɓen ba wai zaɓe ba ne ka duba wata jam'iyya. A'a, ka yi mutumin kirki wanda zai taimake ka, ya taimake yankinka. Amma yadda ake kashe mutane a arewa, ake zubar da jini, ake kama su, ake kidnapping su, a ce ba za a ɗauki mataki akan wannan ba, ko jaje ba a zuwa ya mana. Amma an abin shafi arna, yanzu a je a jaje. Allah ta'ala shirya da mu. Wa qawluhu ta'ala: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياكم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. سيتي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. Waccan ayatu wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, malamai suna kiranta da ayatul huquqil ashara, ayat da take da haƙoƙi guda 10 a cikin, in ka lissafa za guda 10. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum. Muna gane ha? To a nan sai Allah ya ce kul ga ya musu, ta'alu, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, shine kada ku hada shi da wani abu wajen bauta. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu, shine wa ahsinu bil walidaini ihsana. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴanku saboda talaucin da kuke ciki. Min imlaqi na nufin saboda talaucin da kuke ciki. Kana cikin talauci za a ma haihuwa ka kashe ɗan, kar kai wannan. Kana cikin talauci za a ma haihuwa ka ce a'a kar a yi, kar kai wannan. Sai Allah ya ce, dan Allah ya baka garanti, sai ya ce nahnu narzuqukum, ku da kuke cikin talaucin mu za mu azurta ku, wa iyyahum, su ma mu za mu azurta su. Can kuma da ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlakin, wannan ba kwa cikin talauci, tsoron talauci kuke ci, ka ai muka haihuwa ku tare ai talauci ya same ku. Sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, su yayan ma da ba su zo mu ne za mu ba su arziki, wa iyyakum, kun ma yanzu ba cikin talauci kuke, mu za mu ci gaba da azurta ku. Dala mun gane? Da kar ka ji tsoron wani tare yaya. Ka je kai planning, ƴaƴan da zaka haifa tara ne, kuma na tara shi zai kuɗin, kuma kai ka tsaya daga ƴaƴa biyar, ka cuci danginka. Kai ana ba da wata hikaya, wani ya haifi ƴaƴa 16, ya haifi ƴaƴa 16, na 16 sai ya yi kuɗi. Mai ba da hikaya ya ce to kaga wannan da ya sake ya yi family planning, ya ƙi haihuwa, to da yanzu wannan ba zai zo ya kuɗin kuma ya ‘yanta waɗannan dangin ba. Shi duk ɗan adam da ka sani Allah zai ba shi arzikinsa yana ciki. Shi sa za ga ta za gane arziki a hannun Allah yake.
Ya aka yi ɗa yake yin arziki kuma ya zo ya azurta ubansa? Yana baban yana gidan haya zai haife shi, ɗan ya zo ya gina gidansa, ya gina na mahaifin, kuma ya ci gaba da ɗaukar nauyin mahaifin. In wayo ne yake yi, waye zai fara? Ai mahaifin ya fi wayo. To shine wala taqtulu auladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum, cikin suratul an'am. Sai ya ce mai wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, alfasha kada ku kusance ta a fili ko a ɓoye. Sai ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kashe rai wanda Allah ya haramta sai da haƙƙi. Sai ya ce zalikum wasakum bihi, da wannan Allah yake muku wasiya, la'allakum taqilun. Wala taqrabu mal al-yatama mal al-yatim illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist. Baban nan ya ce kada ku saci dukiyar maraya har sai marayan ya kai ƙarfin sa. Sannan Allah ya ce ku cika abin awo da mizani, duk ku cika shi. Allah bai dora wa rai sai abin da za ta iya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, in za ku yi magana ku yi adalci ko da akan nan ku. Allah ya faɗi wannan, sai ya ce wa bi ahdillahi awfu, alƙawarin da kuka yi wa Allah kuma ku cika. Dalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun, da wannan Allah yake muku wasiya dan ku wa'astu. Sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine tafarki na miƙaƙe, ku bi shi, kada ku bi 'yan hanyoyi masu kama da shi, sai ya raba ku da hanyar Allah. Da wannan Allah yake muku wasiya don ku ji tsoron Allah. Wannan ita kuma ita Abdullahi dan Abbas yake kira waɗannan ayoyin guda uku da cewa wannan su ne wasiyar manzon Allah. Duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kalli wannan ayoyi guda uku na cikin suratul An'am. Muna gane ha? Suka ce ita ma wannan aya wasiya 10 ce manzon Allah ya yi a cikinta. Wasiya ta farko da Allah ya wasakum Allah tushriku bihi shay'a. Allah ya kuma muku wasiya kada ku shirka da shi. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Wasiya ta biyu, wasakum an tusilu bil walidayni ihsana. Ya muku wasiya da ku kyautata wa iyayenku, kyautata shine wa bil walidayni ihsana. Wasiya ta uku, Allah taqtulu auladakum min imlaqin, shine kada ku kashe ƴaƴanku maza ko mata saboda tsoron talauci. Wasiya ta huɗu, wasakum Allah taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ya muku wasiya kada ku kusanci alfasha a fili ko a ɓoye, ma'ana zanabai na fili da na ɓoye. Wasiya ta biyar, Allah taqtulun nafsa allati harrama Allah qatlaha, kada ku kashe ran da Allah ya haramta a kashe. Abu na shida, wasakum Allah taqrabu malal yatimi, Allah ya hana ku kusanci dukiyar maraya ta hanyar zalunci. Aya ta gaba, Allah ya hana tauye skeli da mizani, sai kun cika su da adalci. Wa auful kaila wal mizana bil qist, ku cika wato skeli da mizani da adalci. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Me yasa? So ake kai ƙoƙarin ka wajen cika mizanin da skelin. Abinda ka kasa Allah ba zai kama ka da laifin, sai sai ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Abu na takwas, Allah amara bil adli fil qawli ala al qarib wal ba'id. Allah yayi umarni da ya adalci in zaka yi magana akan mutumin da yake da dangantaka da kai ne ta kusa ko wanda yake ba dan uwanka ba ne. Abin da ake so shine kai adalci, shi wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Abu na tara da Allah yayi wasiya da shi shine alƙawari. Da wannan wasiyoyin da duk wani alƙawari da muka yi har na cikin alamun dar alastu bi rabbikum, to duk wannan mu cika, shine wa bi ahdillahi awfu. Abu na 10 shine tsayawa akan hanya daidai da nisantar dukkan wata hanyar biɗa, shine wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu.